لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. A kan tarihi takaitacce akan Sayyidina Abubakar, yau za mu tashi akan wato kaufihi min tanawulil haram, yadda Sayyidina Abubakar yake tsoro wajen amfani da abu na haram ta wajen cinsa. Ya ce ƙala Wahib bin Ward, wannan malami yake cewa lau qumtu qiyama sirriya, ko kuma lau qumta qiyama sirriya umudal masjidi ma nafa'aka hatta tanzura ma yadkhulu badanuka halal a halalan am haram. Da a ce za ka tsaya a matsayin rayuwarka kullum tafiya ne cikin dare don kai yaƙi ko kuma tafiya akan aikin musulunci, sannan ka zamanto a don kafa masallaci, wato aikin musulunci shi ya tsaye da kai, aikinka kenan, ko kuma ka zamanto a kafe kake kamar wani gimshiki ne na masallaci kullum, da za ka tsaya hakan saboda imani, ma nafa'aka, wannan abun da yaƙe-yaƙe da kake yi da tafiye-tafiyen cikin dare da kai farmaki na yaƙi don ɗaga addinin musulunci, wannan ba zai amfane ka ba hatta tanzura, har sai ka mai da hankali ma yadkulu bi batnaka a halalan am haraman, sai ka mai da hankali kana lura me yake shiga cikin ka, halal ne ko haram. Ka tsaya rayuwarka kullum wato ɗaukaka addini ne da kuma gina masallatai shine aikinka, amma baka mai da hankali me yake shiga cikinka, halal ne ko haram, wancan aikin da kake ba zai amfane ka ba. Yace wa qala Umar ibn bin Khattab, sai na Umar yake cewa radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi, yace kunna nada tis'a a ashar al-halal makafata luqu'i fil haram. Mun kasance muna barin abubuwa na halal, muna barin abubuwa da yawa na halal idan garin aiki da su zai iya ɗaukan mu ya jefa mu, wato suna dangantaka da haram, to in halal ne ma muna iya haƙura da shi saboda tsoron aikata haram. Kuma ya ce wata haƙi sayyidatu Aisha, ummuna Aisha take faɗa, take kawowa, take cewa radiyallahu anha, Allah ya ƙara yadda da ita, an Abi Bakar, ta kawo daga sayyidina Abubakar take cewa, fataqulu, take cewa a kansa take magana, kana li Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu gulam, lalle sayyidina Abubakar yana da bawa, yakhruju lahu alkarat. Shi wannan bawan sayyidina Abubakar ya sa masa duk rana sai ya kawo kaza, ya sa masa kaman haraji, wato duk rana sai ya kawo masa kaza tunda bawansa ne. Wa kana Abubakar ya akulu min karajihi, sai na Abubakar idan bawan nan ya kawo masa abun da ya kawo masa, to yana cin abun, ko ma meye ne ya je nemo, in ya kawo sai ya ci. Shikenan kawai faja'a yawman bishai'in, shi wannan bawa kawai wataran sai ya zo da wani abu, fa akala minhu Abubakar, sai na Abubakar sai ya ci wannan abun da bawan ya kawo. Faqala lahu gulam, wannan bawa sai yake cewa sai na Abubakar, atadri ma haza, ka san me ne wannan abu? Faqala Abubakar wa ma huwa, sai na Abubakar yake cewa wannan abun da ka kawo meye ne? Sai bawan nan yake cewa qala kuntu takahantu, Aini na kasance na yi bokanci ne. A wani lokaci na taɓa yin bokanci. Shikenan, li insani fi jahiliya, wato tun ma kafin manzon Allah ya zo na taɓa yi wa wani bokanci, wato bai biya shi ba. Shikenan, wa ma usinul kahana illa anni kada'atuhu, ni kuma ban iya bokanci ba, amma dai na masa bokanci. Illa iyaka shi wannan na yau bokancin kawai na yaudare shi ne. To baka da kuɗi, mutum ya kawo ma matsala, sai kai hikimomi, kamar abin da Bello Yabo yake faɗa kwanan nan, ya ce lokacin yana bokanci, wani ya shiga wata damuwa ya zo ya gaya masa, sai ya ce ba damuwa, je ka. Ya ce Allah ya sani shi dai bai komi ko ya ɗaga hannu ya yi addu'a bai yi ba. Wai daga baya wannan ya zo ya ce wallahi malam Allah ya biya buƙatar, sai ya ɗauki kuɗi ya bashi. To irin wannan ne. To shi wannan bawa na Abubakar, sai na Abubakar sai yake cewa ni dai ban iya bokanci ba, wa ma usinu, ni ɗin nan alkahana, ni ban iya bokanci ba, illa an ni kada atuhu, kawai ni na yaudare shi ne, na gwada masa zan masa aikin. Shikenan falakiya ni, to a yanzu sai mutumin ya haɗu da ni. Tun a zamanin jahiliya ya masa bokancin, yanzu kuma tunda sai na Abubakar ya sa masa haraji duk rana sai ya kawo kaza, to kawai da ya fita garin neman kuɗi sai ya haɗu da wannan, sai ya biya shi kuɗinsa na bokancin da ya masa. Faɗa ni lizalika, sai ya biya ni kuɗin bokanci na. Hazal lazi akalta minhu, wannan shine abin da na kawo maka kace. Shi wannan bawa yake gaya sai na Abubakar. Shikenan fa'ar kala Abubakar yadahu, sai na Abubakar sai ya shigar da hannunsa cikin maƙogoronsa. Faƙa'a, ya dinga ƙoƙarin yadda zai amai, faƙa'a hatta sai har ya yi aman kullu shay'in fi bannihi, ya yi aman duk abin da yake cikin cikinsa. Bukari, rawar Bukari, Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi. Saboda nan ana gwada ma yadda sai na Abubakar bai yadda ya yi aiki da abun da ya zama haram ba. Shikenan, menene karas din? Yace shay'un yufriduhu almaliku ala abdihi, shine abun da wato shi mai mulki yake wajabtawa bawansa ya kawo masa, yu'addihi ilaihi kullu yawmin, wanda zai zo ya kawo masa durana mimma yaktasibahu, na abun da shi bawan ya je ya nemo. Wa baqi kasabahu ya akuzuhu li nafsi, sannan sai ya bar masa ya ce kaza na dora ma, sauran kuma duk abun da ya doro a kai na bar ma. To infaquhu fi sabilillahi ta'ala, yadda sai na Abubakar, infaqu a nan asali kalmar ciyarwa take nufi, amma a nan infaqu tana nufin taimakon sai na Abubakar wanda ya yi don Allah. Saboda da aka tashi kawo kissar an kawo abubuwan hada abun da ya shafi ba ciyarwa ba. Za mu je yadda aka yi. Yace inna mawaqifu infaqihi, abubuwa da aka tsaida na ciyarwa ko taimako da shi sai na Abubakar ya radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kasira mai yawa ne. Hasbuna minha, ga abubuwa daga cikin ta, shi sa aka ce minha daga ciki ne, abinda za a kawo ma ɗin nan daga ciki ne, ba wai duka ba ne. Yace qaulullahi ta'ala, inda Allah yake cewa wa sayujannabu hal atqa allazi yuti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Allah da kansa aljanna ya ce wa sayujannabuha al'atqa, wato ita wuta, wato wadda mai tsoron Allah shi zai nisance ta, zai kasance ba ta tare da shi. Amma ko kuma aljanna ake magana, zai kasance tare da ita shi mai tsoron Allah. Amma wane ne? Allazi yuti malahu, wanda yake ba da dukiyansa, ya tazakka, wannan kyauta kawai yake badawa. Wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, duk wanda wannan mutumi ya ba wa wannan kyauta bayi da wata buƙata ga ɗaya min ni'imatin, kan wata ni'ima tujza da yake bukatan kai da ya maka ka saka masa. Ba irin kyaututtukan mu ba. Idan ya baka baya bukatan akwai wata ni'ima da Allah ya hore maka kai ka saka masa da ita.
Me yake nema? Illa ibtigha a wajhi rabbihil a'la, kawai yana kwaɗayin wato wajhi rabbi a nan yaddan ubangijinsa al'ala maɗaukaki, wala saufa yarda, Allah kuwa da sannu zai yarda da shi ya bashi abin da yake so. Wannan ayar qala Imamul Qurtubi, Imamu Qurtubi yake cewa wal aksaru, mafi yawa, anna surata, cewa sun tafi wannan sura nazalat fi Abi Bakar radiyallahu anhu, ta sauka ne akan shi sai na Abubakar, surar gaba ɗayanta. Siffarsa ce shi yake irin wannan kyautar, Allah ya siffata shi da haka. Sai ya ce fa ayyi manqibatun a'azamu min hazihi manqiba, wani irin mataki ne ko matsayi da ya kai mafi girma akan irin wannan? Wa ayyu wisam agala min hazal wisam, wace irin siffa ce mafi tsada da kyau wato da ya kai irin wannan siffa? Ya ce wa an Ibnu Abbas, Abdullahi Ibnu Abbas, an samu daga wajen sa radiyallahu anhu ma, da shi da baban nasa, Allah ya ƙara yadda da su, ƙala azabal mush kaɗan daga cikin yanzu gashi an fara kawo su. Yace azabal mushrikuna Bilalan, Bilal ibnu Rabah, lalle kafirai sun kasance suna azabtar da shi saboda shi Bilal bawansu ne, mutumi ne na ɗan Ethiopia, ɗan Habasha ne. Shikenan, wa Bilal ya ƙulu ahadun ahadun. Lokacin da suke masa azaba, wasu suka ce dole kullum sai rana ta fito a cikin Makka. Kun ga sahara ne wajen, kuma suna da rana fiye da namu. To sai rana ta fito sosai, rana ta gasa ƙasa, sai a zo a tuɓe Bilal a ɗora shi. Bayan haka a ɗauko dutse wanda rana ta gama dukansa, a ɗauko a ɗora kan ƙirjin Bilal. Azaba da shi da mahaifiyarsa, azaba kala-kala, domin ya yi imani da cewa bautan gumaka ba bauta ce ta hakika ba. Wannan kira da manzon Allah yake shi ne. Amma lokacin fa babu kalmar shahada, babu sharaɗi a musulunci wai sai ka yi kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah. Ina musulmai ma suka samu tukunna lokacin kwata-kwata su ƙwaya nawa ne? Ina ma kuka samu wannan yancin har a ce akwai wani sharaɗi? To lokacin in zaka musulunta, ina kalmar shahada? Shikenan kawai. To Bilal iya abun da yake faɗa ahadu ahadu kawai, shikenan. Ahadu wato gumaka da suke guda 360 a cikin Ka'aba, akan duka alloli ne, banda alloli da suke cikin gidaje daban-daban, har ya zama family family, har ya zama kowa da nasa. Ga kuma cikin Ka'aba kawai 360, ga wanda suke rarrataye a gefe-gefe. Amma duk maganan Bilal ahadun ahadun, Allah na sama ƙwaya ɗayan nan shine, bai san me zai faɗa ba fiye da wannan ɗin. To shikenan kawai ana cikin haka shi Bilal ana masa wannan azaba, fa marra bihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya wuce ta inda ake wa Bilal azaba, fa qala ahadu, sai shi Bilal yana cewa ahadu ya'ani Allahu ta'ala, abin da yake nufi Allah maɗaukaki shine shi ɗaya. Shikenan sai manzon Allah yake cewa, to manzon Allah ne sai yake cewa to Allahu ahadu, shi ɗayan nan, ya'ani Allahu ta'ala yunjika, zai tsiratar da kai daga halin da kake ciki. Lokacin da manzon Allah ya zo wucewa, abin da ya faɗa da Bilal yana cewa ahadun ahadun, sai manzon Allah ya ce ahadun yunjika, zai tsirar da kai daga halin da kake ciki. Sun maƙala li Abi Bakar, sai shi manzon Allah yake gaya sai na Abubakar, don abokinsa ne tare suke tafiya, sai yake gaya sai na Abubakar inna Bilalan yu'azzabu fillahi, ana yi wa Bilal azaba don Allah, don kawai ya yarda Allah ɗaya ne kawai yasa ake masa azaba. Shikenan fa arifa Abubakar allazi yuridu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai shi sai na Abubakar sai ya gane menene manzon Allah yake so shi sai na Abubakar yayi akan Bilal. Sai na Abubakar yana da kuɗi, amma ba wai ya fi kowa kuɗi ba, yana da dai gwargwadon ƙoƙarinsa, abin da Allah ya hore masa. Shikenan fansarafa ila manzilihi, shi sai na Abubakar sai ya tafi gidansa, fa akaza riɗila min zahabin, sai ya ɗauki wani ma'auni, wato wani masayin kuɗi amma na zinari, wa mada bihi ila Umayya bin Khalaf. Umayya bin Khalaf shine ya mallaki Bilal. Bilal ɗin bawansa ne. To kuma Akwai abokantaka da mutuntaka, saboda shi sai na Abubakar mutum ne wanda ya iya zaman lafiya da kowa. Kun ga dai shi fa ya musulunta, amma kuma a hakan saboda mutunci irin nasa da zaman lafiya da mutane, duk wanda manzon Allah kansa ba sa son sa, amma sai na Abubakar tunda yana musu ɗan kyakkyawan mu'amala haka, shi manzon Allah abin da ya sa ba za su so shi ba, shi yake da awar. Sai na Abubakar kuma ya bi shi, amma kuma yana mu'amala da su. Tunda mu'amala ce ta zaman lafiya, sai ya zo ya roƙi Umayya bin Khalaf cewa ya ce sayyida Bilal shine shugaban Bilal, faqala lahu atabi'ini Bilalan, zaka saida min Bilalu? Qala na'am, ya ce zan saida ma shi. Fashtarahu, sai ya sayi Bilal, fatakahu, sai yan tashi. Faqala al mushrikuna, sai mushrikai a lokacin sai suke cewa ma a taqahu Abubakar, su a tunaninsu ko Abubakar idan ya sayi Bilal zai ci gaba da bautar da Bilal ne, kawai sai yan tashi. To kawai sai mushrikai suke cewa ma a taqahu Abubakar, Abubakar fa bai yanta Bilal ba illa liyadin kanan lahu indahu, sai dai da nufin yadin a nan hannu shine yadu, amma a nan ba ana nufin hannu ake nufi ba, da nufin ai duk wani abun da kai kake so ka taimaki kanka don ya amfane ka, to da hannunka kake aiki. Sai ake cewa to sai na Abubakar ya sayi Bilal ne don Bilal ya amfane shi, ya ‘yanta shi ɗin, to da ‘yanta shi ɗin ba don wani abu ba ne, ba wai don Allah ba ne, don Bilal ɗin akwai abun da zai yi kuma zai zo ya amfani manzon Allah. Kamar irin kyaututtukan mu na yanzu, in muka yi to akwai abun da muke buƙata a wajenka. Wani babban ɗan siyasa ne kana alaka da shi, to sai ka je sai ka ɗauki kuɗi ka babba wa 'ya'yansa ko ka riƙe wata tsaraba, ka taka ka watsa ruwa ne don ka taka damshi. Wannan ba don Allah ba ne, akwai abun da kake jira. Saboda haka wannan kyautan kar ka yi tsammanin Allah ya baka lada. Talakawan da ka bari makwabtanka ka ba wa 'ya'yansu ne, su ne wanda zaka ba don Allah, baka bukatan komi. Sannan mu kuma in general, in ma wasu mu ba sa haka, to kyautar da muke yi galibin mu za mu yi guda 100, da ƙyar Allah ya karɓi ƙwaya ɗaya. Me dalili? Shine idan muka baka wani kyauta, to muna buƙatar zaka daraja mu. Idan ma dai ba kai ba za ka daraja mun ba, ba mun baka don ka daraja mun ba, to tunda al'adar mu idan ka ɗauki kyauta ka ba wa mutum, to kuma sai ka ga ya kama daraja ka, yana girmama ka, wani ma har ya kama zuga ka, ya kama tara ma ƙasa. Wani kana buƙatar, to farko tukunna zan buƙaci zai gode min. To in ka buƙaci godiyar ma tukunna, Allah ba ruwansa da wannan kyauta, ko miliyan nawa ka ba da. Shi yasa Allah yake cewa la uridu minhum min rizqin wala uridu minhum wala uridu an yutimu. Akwai kuma ɗayar shine ma uridu minhum jaza'an wala shukura, sakamako ba ma son sa, godiya ba ma so. Wannan shine kawai na don Allah. Saboda haka za mu ba da don a gode mana. In ba a gode ba ma wani ba zai baka ba. Akwai wanda zakka aka ce yayi, ka ba wayan sai ce ba sa gaishe ni. Na san shi wanda aka ce ka ba su, ya ce wallahi ba sa gaishe ni. Saboda haka zan nemi ka gode min, ɗaya kenan. Idan ban nemi ka gode min ba, to girmama ni da kake nan shine sakamakon kenan. A shukuru ka gode min. Idan kuma kai ba godiyar ba, sakamakon yanzu girmama ni nan da kake yi da wani gaishe ni nan, to fa sakamako kake ban da kyautar da nama. Saboda haka tunda a al'adar mu haka ne, kai baka so wannan abun godiya ko kuma sakamako ya bata maka ladan abun da kai, to kana ba wa mutum ka ce to da Allah bana so. To mafi sauƙi ma ka yi a ɓoye mana, son samu kai kar ya sani. Ka koya wa mutane duk wanda zai gode ma ka daina bashi. Sai ka gaya masa, amma fa wane riƙe wannan zan baka, amma idan zaka gode min wallahi ba zan sake baka ba. In zaka tsaya kana ta wani gaishe ni, kana ta wani min wani abu, ba zan sake baka ba. Mu'amalar da kake min da ban baka ba ita zaka min. To wannan ita ce ta don Allah. Mu kuma al'adar mu nan shine tunda haka muke, to yanzu duk wanda ake bawa kyautar shi ma ya zama kana bashi zai kama gode maka kuma ya kama girmama ka. Yanzu mun tafi a haka. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku wanda suka imani, kar ku bata sadakar ku, kyautan ku da duk taimakon da kuka yi, bil manni da gori, wal adha da cutarwa. Menene gori? In mutum ka bashi kyauta sai ka zo Sai a'a, ko wata matsala ta haɗa ku, sai ka ji mutum yana cewa ni na masa kaza fa, ni na masa kaza, ni yanzu gori kake. Ba ni na maka kaza ba, to yanzu gori kake. Idan shekara 100 ne kai ko miliyan 100 ka bashi, yanzu baka da lada. Yanzu wannan daraja ka da yayi kafin yanzu ka zo ku san matsalar nan shine iya ladan ka kenan. Kuma haka malami, kai ma da kake karantar da ɗalibin karan da kuka san matsala, ka zo kana cewa ɗalibina ni nake ta bashi karatu, duk abun da ka karantar da shi ɗin nan, wannan bakka da ladan komi. Saboda yanzu ka zo kana masa gori, daman ka bashi don ya girmama ka ne, don kada ya faɗa da kai, don kada in ya maka ka masa mistake ya yi faɗa da kai. In kuma don Allah ka bashi, shikenan duk abun da ya maka sai ka yi shiru, saboda shi wancan ɗin kan don Allah ne, sakamakon daman wajen Allah kake so. Amma yanzu da ka zo kana ni fa nake karantar da shi kaza kaza, to yanzu sakamakon daman a cikin wannan kar ya faɗa da kai ɗin ne kuma yayi yanzu. To wannan kenan. To cutarwa kuma shine ka je kana ce wa su wane ni fa na biya sadakin aurensa, ni fa na biya masa kuɗin haya, ni fa wato da aka za a kore shi a gidan da yake ciki na biya. To duka wannan abun da kai yanzu ba don Allah ba ne, daman don kare ya faɗa da kai ne. Ya zamanto sadakar da kai security ne na kare ya faɗa da kai, yanzu ba don baka da lada. To mu galibi a Najeriya, musamman dai arewacin Najeriya, mu haka muke. Kyaututtuka mu, ibadar da muke yi da kyauta, muna nufin samun lada. To lalle ga inda ga matsayin su. To don haka shine kafiran suka ce wato ya sayi Bilal, ya yanta Bilal din don akwai taimakon da yake so a wajen Bilal daga baya. To ba sai na Abubakar yake bi yana gaggaya musu yana kare kansa ba, Allah ne da kansa ya kare sai na Abubakar, inda yake cewa wato wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, babu wani a cikin wanda sai na Abubakar ya kyautatawa wai yake neman wata ni'ima tujza da zai saka masa da ita, illa ibtigha a wajhi rabbihi, sai dai kawai yayi ne domin neman yardan ubangijinsa al'ala maɗaukaki, wala saufa yarda, ubangijinsa kuma zai yarda da shi, zai kuma bashi abin da yake so. Sai ya ce wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma li ahadin indana yadu. Kafin mu shiga wannan, ya ce lam yakun Abubakar yaksidu bi amalihi shuhuratan. Duk taimakon da sai na Abubakar, za ku ji taimakon yanzu kaɗan daga cikinsu. Nan na Bilal aka kawo ko? To bari ku ji. Ya ce lam yakun Abubakar yaksudu bi amalihi shuhura. Dukkan aikin da sai na Abubakar ya yi, babu wani aiki da ya wanda yake neman shahara. Sannan wala madahan, babu wani aiki da sai na Abubakar ya wanda yake neman wani ya yabe shi. Wala jahan, babu wani aiki da sai na Abubakar ya yi na taimako wanda yake neman wata alhurma a wajen wani. Wala duniyan, babu wani abu sai da sai na Abubakar ya yi don yana neman wata ni'ima ta duniya kuma. Wa inna ma kana yuridu wasallahi ta'ala, yayi ne kawai don neman yardan Allah, duk abunda za a jero wanda aka ce yayin nan. Yace Abdullah ibn Zubair kala, Abdullah ibn Zubair ɗin nan dan kanwan Aisha ne, dan Nana Asma'u ne. Nana Asma'u kanwan Aisha ita ce matan Zubairu bin Awwam. Shi kuma Abdullah ibn Zubair, lokacin da musulmai mutanen Makka, su musulmai na Makka da suka kaura suka koma Madina, shine farkon wanda aka fara haifa da aka koma Madina. Saboda kafirai sun ce sun yi tsafi, manzon Allah da shi da sahabbansa karkab babu wanda zai sake aihuwa. To Abdullahi ibn Zubair shi Asma'u ta fara haifa. Shine wannan jin jaririn da manzon Allah ya sa masa dibino, na ya tauna dibino ya saka, wanda ya zama sunna a wajen mu yanzu an haifi jariri ka tauna dibino, a samu mutumin kirki ya tauna dibino ya sa masa a baki. To Abdullahi ibn Zubair shi yake faɗa yanzu kenan sai da Abubakar waye ɗinsa ne? Eh? Uwarsa ƙanwan Aisha ne. Sai da Abubakar waye ɗinsa? Eh? Kakansa? Yawwa. Sai na Abubakar ba shine baban Aisha ba? To saboda aka Aisha, Asma'u ɗin mahaifiyarsa ‘yar uwan Aisha ne ai. To shikenan, shi Abdullahi ibn Zubair ɗin nan malami ne, yake cewa hazihi sura Wannan sura da kuka ganta fihi nazala, ta sauka akan sayyidina Abubakar ne. Fa amma man a'da wattaqa, duk wanda ya ba da, wattaqa, ya ji tsoron Allah, sai me? Wa sayujannabuha. Fa amma man a'da wattaqa, ya aya take? Eh, na wa saddaqa bil husna. To wannan surar gaba ɗayanta a kansa ta sauka, tun daga farkonta har ƙarshenta. Duk maganar nan da kuka ji ake ta yi, fa amma man kaza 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 kaza, gaba ɗaya kansa yana Abubakar. In ji shi wannan, in ji shi Abdullahi ibn Zubair. Sai ya ce to sai na Abubakar a game da ‘yantawa kawai, tunda aka ɗauko batun ya ‘yanta Bilal, to ‘yantawa kawai suwaye ‘yanta? Aka ce akwai Bilal bin Rabah, ya ‘yanta Bilal bin Rabah, baki ne ɗan Ethiopia. Ya ce Amir bin Huwair, ya ‘yanta Amir, wato Amir bin Huwair kutila yawmu bi'iri ma'una shahida. Bilal ya ‘yanta shi wannan mutumin Amir ibn Fuhair, shi Abubakar shi ya ‘yanta shi, har ma aka yi ta yaƙuƙuka da shi a wannan yaƙin da ake cewa bi'ir ma'una, a nan aka kashe shi a matsayin wanda ya shahada. To Abubakar ya ‘yanta shi. Banda shi fa, Ummu Abisin mace ce, Abubakar, sai na Abubakar ya ‘yanta ta. ‘Yanta wannan fa sayan mutum za ka yi, kuɗi ne fa miliyoyi sosai fa a wancan lokaci har yanzu kuma. Sannan kuma akwai wato Zanira, wasu ce namiji ne, wasu ce mace. Wannan sai na Abubakar ya ‘yanta shi, ya ‘yanta ta, har ma daga baya bayan ya ‘yanta ta daga baya sai idon ta ya daina gani. Sai kafirai suka ce abun da ya sa idon ta ya daina gani, gumaka ne suka makantar da ita. Sulata da Uzza ba ta ce ta rabu da su ba, to su suka makantar da ita. Kun gane? Shine wai Lata da Uzza suka makantar da ita, sai na Abubakar ya ‘yanta ta. Sannan akwai Nahadiya, wannan mata ita ma sai na Abubakar ya ‘yanta ta, saboda mata ne galibi wanda ba su da mai ‘yanta su, ana cutar da su, suna cikin wahala, suna so su musulunta, sai na Abubakar ya saye su kuma sai ya ‘yanta su. Kawai ya saya don musulunci ya karu ne kawai. Sannan ita wannan mata na Hadiya har da ‘yarta duka lokacin bayi ne ana azabtar da su, sai na Abubakar ya saye su ya ‘yanta su, kawai suka zama musulmai. Sannan akwai Ummu Bilal Hammama ko kuma Hamama, ita wannan ita ma sai na Abubakar ya ‘yanta ta, maman Bilal, don tare ake azabtar da su. Akwai Sumayya bintu Kabat, ita ma sai na Abubakar ya ‘yanta ta. Sannan Jariya Libani Addi, to wannan baiwar ta ƙabilan su sai na Umar ne, baiwar su ce, baiwan familin su ce. Sai na Umar ma shi da kansa yake azabtar da ita lokacin bai musulunta ba, da kansa yake azabtar da ita. Sai na Abubakar da ya je suna azabtar da ita, ya zo ya saye ta ya yanta ta. Ga su aƙalla mutum 9, wasu malamai suna cewa mutum 10 sai na Abubakar ya saya. Duk sahabbai ba samu wanda ya wannan babu wanda sai na Abubakar ya yanta wai yana neman wata fa'ida a wajensa. In dai zai nemi fa'ida a wajenka, to ya riƙe kuɗin mana, ba sai ya saye kan ba. In kuma ka kai ka bashi fa'idan, ka sai kanka mana. Kun gane? To a game da yanci, yantawa kawai, to sai na Abubakar duk shi yayi wannan. Kuma duka wannan abun ya faru ne a Makka, farko farko musulunci. To amma da ya zo yanta Bilal, da ya sayi Bilal, bari ku ji wani duk azaban nan da ake wa Bilal, dutse fa ake, sai an san dutsen da ya ɗau zafin rana, sannan sai a je a kwantar da shi kan inda rana ta gasa a tuɓe, a sa shi kuma ya kalli rana, a ɗaure fiskarsa idonsa yadda zai dinga kallo rana, sannan a zo a ɗora dutse mai nauyin a kirjinsa kuma. A haka sai na Abubakar, Kaga lokacin da suka wuce da shi da manzon Allah, har ya zama tun yana iya magana yana aibata allolin nasu, har ya zama ba zai iya cewa komai ba saboda wahala, illa ahad ahad kadai, illa iyaka abin da zai iya faɗa saboda azaba. To kaga da manzon Allah ya wuce ya ji yana faɗa ya ce ahad, sai manzon Allah yake cewa al-ahadu yunjika, wannan ƙwaya ɗayan kuma shi zai tsirar da kai da halin da kake ciki. Sai yake gaya sayyidina Abubakar, kafirai suna azabtar da Bilal kuma saboda don kawai yana wato don Allah. Sai na Abubakar ya fahimci cewa wato manzon Allah yana so a yanta Bilal. To a nan ka ɗauki wata siffa ta sayyidina Abubakar, shine wane ne kake taimakonsa ya cancanci ka taimake shi kuma bai roƙe ka ba. Manzo Allah fa ba roƙonsa ya ba, labari ya bashi. Shi sai na Abubakar ne ya fahimci cewa manzon Allah yana so, da shi yake da dama zai yanta Bilal. Tun da manzon Allah yana so, to shikenan sai je wannan aikin. To kai mutum nawa ne ka duba ka ga cancantan ya kamata a masa? Daman kyautar da tafi kowace lada kenan. Ka yi da ƙwaƙwalwarka ne ka yi aiki ka gane wane ya cancanci a taimake shi, bai kuma roƙe ka ba sai ka ɗauka ka ba da. Irin ka Allah ya fi so, irin ka ne Allah yake wa rahama tun baka roƙe shi ba. Amma in kai sai an roƙe ka kake yi ba za ka ba da ba, kana ganin cancanta mutum kuma kana da iko ka ba da ba za ka ba da ba, kai ma rahaman sai ka bari sai ka roƙa Allah ya baka. Kuma kaga roƙonka ba kullum ake karɓa ba, amma dai haka kai ma kake kula wane ya cancanta sai ka yi, to kai ne ka cancanci kai ma Allah ya maka rahama ba sai ka roƙe shi ba. Kai ne ka cancanci Allah ya biya maka buƙata ba sai ka roƙe shi ba. Sai ka ɗauki wannan siffan a wajen Sayyidina Abubakar. Shikenan lokacin da ya yanta Bilal, duk da azaban nan da Bilal ya fito, ka ji abin da Bilal ya gaya Sayyidina Abubakar, ya ce limashtara ne, don me ka saye ni? Kaga wanda suke don Allah kenan, ba tsoro. Yace don me ne ka saye ni? Ya gaya Sayyidina Abubakar. Kala lahu Bilal, Bilal yake gaya masa, hal ishtaraitani li amalika, ka sayi don maka aiki ne? Aw li amalillahi, ko don in yi aikin Allah, a cikin don wanne kai? Sai Sayyidina Abubakar ya kala, sai ya ce bal li amalillahi, na saye ka ne don aikin Allah. Sai Bilal kala, to fa zarni, sai ka rabu da ni ai, ba lallabin ka da za don Allah kai ai. Su magana su don Allah kake, ba ka in mu ne na taimake ka na ɓata maka rai sai in fasa taimako. Haka muke yi ai. In ina maka ne sai in daina, in zan maka in fasa. To ka ji wanda suke don Allah. Na ga wani na taimakawa dan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, da ɗaya ɓata wa ɗaya rai, ya ce shi yake taimakon sa gidansa, abincin gidansa kullum a hannunsa yake. Ya ce gaskiya na daina. Aka yi ta bashi haƙuri, aka ce daman fa don Allah kake. Ya ce gaskiya ba zan iya ba. To kun ga kenan yanzu daman wannan taimakon duka security kar ya yi faɗa da kai ne. Kun ji abin da nake ta gaya muku na don Allah ɗin. To Bilal magana ce ta so su a al'adansu a lokaci in abu don Allah kai ba za a lallabe ka ba. Kawai don Allah kai ba wani lallabi. Amma mu yanzu mun ɓata abu na don Allah mun juyo da shi don mu. Saboda haka ko na taimaki mutum, wato al'ada ne ka gwada taimakon mutum kai shiru, za ka ga ya zo daga ranar ka zama surkinsa. Duk inda ya ganka zai zo yana rusuna ma, yana gaishe ka, ko faɗa yake da wasu in ya hango ka zai daina. In kowa ya bashi haƙuri yake, kai in ka zo ka bashi haƙuri zai. To mun juyo da abun al'ada kuma ba don Allah ba. Saboda haka galibin mu bauta ta sadaka, wallahi galibin mu ba a karɓanta. Saboda ai ɗabi'un mu kenan. To ɗabi'un mu sun yi karo da yadda Allah ya ce zai karɓa. Sharaɗin da Allah ya zai karɓa shine baya son gori, baya so ka tsaya a gode maka, baya so ka jira neman wani sakamako. In za ka yi wannan baya so. To mu kuma al'adunmu kenan. To tunda muka kawo su da yawan yadda muke ba zai sa fa Allah ya dakatar da sharaɗinsa ba, don ba zai zalunci ɗan farko ba. Saboda haka sayyidina Bilal shi baya lallabin sayyidina Abubakar don aikin ka kasa ne ko kuma don aikin Allah. Ya ce don aikin Allah. Ya ce to sai ka rabu da ni, fazarni, ka rabu da ni, fazarni wa amalullahi, ka banni ni da aikin Allah. Ba ta kause sai na Abubakar ya ce na yanta ka, shikenan magana ta kare.
Shi sa manzon Allah akan irin ayyukan Sayyidina Abubakar. Saboda haka da za ku kula da kyau, tunda a farkon musulunci aka dinga bayi 'yan wahala wadda ba su da 'yanci, aka dinga sayo su suna dawa cikin musulunci, ana ta ƙara musulunci population ta hanyar, wato manzo Allah na da'awa yana ƙara musulunci population, sai na Abubakar yana ta saya yana 'yantawa. Kenan su biyu a daidai wannan lokaci, sai ka kawo wani na uku wanda ya ƙara musulunci population, da har a yanzu ake samun wanda musuluncinsa ya fi na sayyidina Abubakar, har yake ga sayyidina Abubakar ya cancanci in zage shi don bai musulunci da kyau ba. Kuma dai tarihi duk wani babu wanda ya musa cewa sayyidina Abubakar Aisha da yarsa ce. Kun gane? Aisha ne yarsa ce. Duk abun da zaka Musa sauran duk kisoshin nan da muke ji na a sayyidina Abubakar tare suka yi gudun hijira da manzo Allah, irin wayannan akwai masabobin da sun Musa ba su yadda ba, amma batun Aisha yarsa ce wannan kan ba wanda ya musa. Shine wata ran nake magana da wani su nace ni kan ba wai sayyidina Abubakar me yasa ne kuke zagin sa? Sai ya ce ai gashi gashi yadda ya zama. Sai nace to amma ni me yasa tun zamani da manzo Allah yake raye gaba ɗaya yabonsa yake, na dinga ɗauko ayyukansa na kirki na dinga faɗa? Sai ce bayan manzo Allah ne ya canza. To bayan manzo Allah ne ya canza, kana nan kai? Wallahi duk ni'iman idonka, duk lafiyar idonka, duk albarkan da zaka samu a duniya, idonka nan da bai ga manzo Allah ba. Duk albarkan bakinka, duk ilimin da Allah ya hore ma na abin da zai fito a bakinka, bakinka dai bai taɓa magana da manzo Allah ba. Duk yadda ni'imar jikinka take da ni'imar iska da albarkan da kake samu, iskan da ta taɓa manzo Allah ba ita ta taɓa ka ba. Zamaninka duk albarkansa dai baka yi zamani da manzo Allah ba. Bambance bambance ka da shi yana da yawa. Sannan kai a wajen waƙa musulunta, kila wajen babanka, shi kuma wajen manzon Allah ya musulunta. Eh, dan uwansa ne kuma na jini. Kai kila wajen babanka ka musulunta, to waye ya kai daraja? Shi kuma wajen manzon Allah ya musulunta. Wai wanda ya musulunta wajen manzon Allah da wanda ya musulunta wajen wani ƙato dan uwana, wai wannan wanda ya musulunta wajen ƙaton ya fi wancan wanda ya musulunta wajen manzon Allah. Akwai adalci? Tilka idan qismatun diza. Wannan hukunci akwai zalunci a ciki. Don haka sai na Abubakar yake cewa, ai manzon Allah da kansa yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rahimallahu Ababakar, ya Allah kai wa sayyidina Abubakar rahama. In ji manzon Allah, zawwajani ibnatahu, ya aura min yarsa. Kai kuma sai ka zo ka ce kai ma manzon Allah ya aure yarka. Duk duniya ba wanda ya sai faɗi wannan banda sayyidina Abubakar da shi Sayyidina Umar da Abu Sufyan da kake zagi. Su ɗin nan su ne za su ce ƴaƴanmu matan manzon Allah ne. Sannan manzon Allah da kansa ya ce Allah ya ƙara yi wa Abubakar rahama, ya aura min ƴarsa, wa hamalani ila daril hijra. Manzo shi sai na Abubakar shi ya ɗauke ni ya gudu da ni har Madina. Wa ataka Bilalan, shi ne kuma ya ‘yanta Bilalu, ladanin manzon Allah. Matsayin Bilalu a duka wanda aka ‘yanta manzon Allah bai kira su ba sai ya kira Bilal, shi ya ‘yanta Bilal. Aikin da Bilal yake a musulunci to Abubakar ya ‘yanta shi. Shi yasa yanzu Bilal ɗin shi kansa ya samu matsala da wayancan masaban. Ba sai na Abubakar ‘yanta ka ba to ka samu matsala. Eh, duk abin da ya shafi Abubakar kai ma ya taɓa ka. Sannan min malihi, a cikin dukiyarsa kuma ‘yanta Bilal ɗin. Saboda haka manzo Allah ya duba cewa ya cancanci ya masa addu'ar rahama. Kun gane? Saboda haka sai manzon Allah yake cewa mali ahadin inda na yadu, babu wani a wajenmu ya taɓa taimakonmu illa wa qad kafainahu, sai mun saka masa da abin da ya mana. Duk wanda ya mana wani aiki na alkhairi sai mun saka masa. Kun gane? Sai ya ce makala Ababakarin, amma banda sai na Abubakar, shi ba za mu saka masa ba.
Babu kuma wanda yau manzon Allah aikin alkhairi a karkar sabon manzon Allah da ya kai shi sai na Abubakar. Amma ya ce sauran duk wanda ya min aikin alkhairi zan saka masa, amma banda sai na Abubakar. Fa inna lahu indana yadan, lalle shi ya taimake mu, amma yukafihi Allahu biha yawmul qiyama, Allah ne zai saka masa ran kiyama. Wa ma nafa'ani malu ahadin, dukiyar wani, in ji manzo Allah, ni dai dukiyar wani bata amfane ni ba. Kaddun mutum ɗaya ma nafa'ani malu Abubakar, kamar yadda dukiyar sai na Abubakar ta amfane ni. Wa an Umar ibn al-Khattabi qala amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an natasaddaqa. Haka sai na Umar yake faɗa, ya ce manzon Allah ya umarce mu mu yi sadaka. Wa wafaqa zalika indi mala, lokacin da manzo Allah ya ce mu yi sadaka sai daidai ina da wata dukiya a gare ni. Daman ya daɗe akwai abin da yake damunsa, ko yaushe aka ce za a aiki na musulunci sai na Abubakar ya gabace shi, ya fi shi mai yawa. To wannan abun yana damunsa, kuma akan aikin alkhairi ne Allah yake cewa wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, falyatanafasil mutanafisun, masu neman tserereniya su yi. To don haka sai na Umar abun ya dame shi, sai ya ce to lokacin da manzo Allah ya ce ku yi sadaka, kawai sai ya zama daidai a kota dukiya a gare shi. Ya ce to yau ne fa ranar ƙure sai na Abubakar, yau kan zan shiga gabansa. Shikenan sai da Umar sai yake cewa fa qultu, sai na ce al yawma asbaqu Ababakar, yau kan sai na shiga gaban sai na Abubakar akan aikin alkhairi. In sabaqtuhu yawma, a yau in yau ɗin nan lalle insha Allah yau ne lalle zan shiga gabansa. Qala fajitu bi nisfi mali, ya ce kawai sai na zo da rabin dukiyata. Wannan dukiyar da nake da ita sai na raba ta gida biyu, sai na ɗauko rabi sai na zo da ita wajen manzon Allah, sai na ba da. Sai ya koma gefe ya tsaya yana jira ya ga yau sai na Abubakar yau kam ƙarya ta ƙare. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma abaqaita li ahlika, sai manzo Allah yake cewa to me ka rage wa iyalanka? Sai ya ce faqultu misluha, misalin abun da na kawo ma shi na barwa iyalai na, wato rabi kenan. Wa ata Abubakar bi kulli ma inda hu, sai na Abubakar sai ya zo da duk abun da yake gare shi. Sai manzon Allah faqala yake ce masa ya Abubakar, ya kai sai na Abubakar, ma kaita li ahlika, me ka rage wa iyalanka? Faqala abaqaitu lahumullahu wa rasuluhu, na bar musu Allah da manzonsa. Kuma sai na Abubakar ga sai na Umar ga sai yana tsaye wai yana jira yau kan zai shiga gaban sai na Abubakar. Amma wasu ruwayoyin wasu kisoshin sun zo sun gwada cewa Allah ya yi wa manzo Allah ilhami cewa kaga sai na Umar can da yake tsaye ga abun da yake saka a zuciyarsa, yana jira ya kure sai na Abubakar. To shine da sai na Abubakar ya sai aka ce me ka rage wa iyalanka, ya ce Allah da manzonsa na bar musu. Shikenan faqala Rasulullah sai faqultu la asbiquhu ila shay'an abadan, ya ce har abada ba zan taba wuce sai na Abubakar da wani aikin kirki ba, har abada da wani abu na kirki ba zan taba wuce sai na Abubakar ba. Ya haƙura yanzu, ba a so ka haƙura. Buka'uhu baina yada maulahu, kuka da sai na Abubakar yake yawan yi in ya tuno al'amarin Ubangiji. An Aisha ta radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kala, lokacin da manzo Allah bai da lafiya abu yayi tsanani, sai yake cewa muru Ababakarin fal yusalli bin nasi, umarci sai na Abubakar zai yi mutane sallah. Shi manzo Allah bai da ƙarfin fitowa. Kawai faqalat Aisha, sai Aisha take cewa ya Rasulullah inna Ababakar idza qama maqamaka, in dai sai na Abubakar ya tsaya inda kai kake tsaye, amma yau rashin lafiya ya hana ka fitowa. Yace lam yusma nasa min al-buka'i, lalle mutane ba za su ji komi da sai na Abubakar ba sai dai kuka. Babban abokinsa ne ba. Famur Umar fal yusalli bin nasi, ka umarci sai na Umar kawai yayi wa mutane sallah. Qala qalat fa qala, haka ta faɗa. Sai manzon Allah yake cewa muru Ababakarin fal yusalli bin nasi, sau biyu kenan, ko umarci Abubakar yayi wa mutane sallah.
Qalat Aisha fa qultu li Hafsat, Aisha sai take gaya Hafsa ‘yar Sayyidina Umar. Kun gane? Sai take gaya mata cewa ƙuli lahu, ki gaya wa manzon Allah, inna Ababakar, shi Sayyidina Abubakar, idza qama fi maqami, inda ya tsaya a matsayin da manzon Allah yake tsayuwa, lam yusman nas min al bukai, mutane ba za su ji komai ba sai dai kuka. Ba za a ji yadda mutane komai ba sai kuka. Famur Umar falyusalli bin nasi, ki gaya masa ya umarci sai na Umar ya yi mutane sallah. Fa fa'ala, sai Hafsa ta je ta gaya wa manzon Allah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake cewa inna kunna la antunna sawahibu Yusufa, ku ne ma'abota Yusufa. Wato ina matan nan da ta saka ta nemi ta wato ta saba umarnin Allah ga Yusufa. Sai ce to haka kuke, kuna da makirci. Kun ga ai ta yi Yusuf makirci ai ko? Sai da yaro jariri ya tona asiri, sai ce haka. Sai manzo Allah ya ce muru Ababakarin fal yusalli bin nasi, ko umarci Abubakar ya yi mutane sallah. Faqalat Hafsa li Aisha, sai Hafsa a lokacin sai take gaya Aisha, kun ga sa uku kenan manzo Allah ya faɗa. Sai Hafsa take gaya Aisha, ma kuntu li usiba minki khairan, ni ban kasance na fi ki samun alkhairi, wato ban fi ki samun alkhairi a wajen manzo Allah ba. Abinda take nufi ban fi ki daraja da samun matsayi a wajen manzon Allah ba. Ke ma tunda bai karɓi naki ba, ai ba ni ne zai karɓi nawa. Don gaba ɗayan su zawarawa ya aure su, Aisha ce budurwa kuma ya fi son ta. To kaga ba mai darajar ta. Za mu shiga zuhudu fi duniya, gudun duniya da Sayyidina Abubakar yake yi. Da yake kaɗan ne, bari mu yi shi sai a tashi a wajen. Ya ce zuduhu fi duniya, zuhudun Sayyidina Abubakar akan duniya, wato rabuwarsa da duniya, rashin son duniyarsa. An Zaid bin Arqam, Zaid bin Arqam ya ce anna Ababakar istasqa, Sayyidina Abubakar ya nemi ya sha ruwa. Fa'ata bi ina'in fihi ma'un wa asal, sai aka zo masa da ruwa a cikin, wato aka zo masa da butar ruwa, butar nan a cikinta akwai ruwa akwai zuma. Yace falamma adnahu min fihi, lokacin da aka kawo kusa da bakinsa ya ji ƙanshin na zuma ɗin da ruwa, alaman an haɗa daɗi a wajen. Fa baka fihi baka, kawai sai na Abubakar ya kama kuka, wa abka man haula, duk wanda suke tare da shi suka fara kuka. Fasakata, sai ya shiru, wa ma sakatu, su sai ba su yi shiru ba. Sun ma'ada fa baka, sannan ya sake koma ya ci gaba da kuka, hatta zannu Allah ya diru ala mas'alatihi, har sai da suka kai matsayin suna tunanin ko ba za su iya tambayansa menene yasa yake kukan ba. Summa masaha wasahu wa afaqa, kai sai na Abubakar dai sai da ya kai ga ko su ce don kukan ya suma, fa afaqa, sannan ya farka daga suma saboda wannan kukan ba a san meye ba. Shikenan faqalu, sai suka ce ma hajaka ala hazal buka, me ne ya faru, me ya tada kai har kake wannan kuka, shine hajaka. Qala kuntu ma'a nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wata ran ne ina tare da manzon Allah, wa ja'ala yadfa'u anhu shay'an, yana tare da manzon Allah haka kawai kawai sai ya ga manzon Allah na ta yin haka a iska haka, ba a san wato bai san meye ba, sai ya ga manzon Allah yana ta tura hannunsa haka kamar yana ture wani abu. Shikenan wa yaqulu ilayki anni, ki rabu da ni, ki rabu da ni. Haka aka ji manzon shi sai na Abubakar ya ji manzon Allah yana faɗa kuma yana ta ture wani abu haka a iska, ba a san meye ba ne. Ilayki anni, ilayki anni, walam ara ma'ahu ahadan. In ji sai na Abubakar, shi su suke tare su biyu, ce ni kuma ban ga manzo Allah na tare da wani ba. Kun ga akwai siffofi wadda ɗan adam a kwakwalwarsa zai yi tunanin kana tare da wani, an ga kana turawa haka kuma ana cewa ilaiki anni, ki rabu da ni, ina yake babu shi. To kaga abun zai zamo ya zama sabanin hankalin da ɗan adam ya saba gani. Ka gane? Kawai sai Sai faƙultu ya Rasulallah, sai ya ce ya kai manzon Allah, araka tadfa'u an kashe an na ga kaman kana tunkuɗe wani abu, wala ara ma'aka ahada, ni ko ban ga wani tare da kai ba. Kala hazihi duniya, ya ce kaga wannan duniya, tumassalan li bima fiha, an kwatanta min abun da yake cikin ta ne, sai aka siffata masa ita ta zama kamar wani mutum. Fa qultu laha, shine nake gaya wa duniyar, ana gwada manzon Allah lokacin shi sai na Abubakar baya gani, siffar duniya aka kawo masa kamar mutum ta zama, sai ana gwada masa ita, shine yake cewa ta rabu da shi, ta rabu da shi, ilaiki anni. Fatanahat, sai ta nisanci manzon Allah. Wa qalat, sai ita duniyar take gaya manzon Allah, an kawo masa ita a siffar mutum ne, sai na Abubakar baya ganin ta lokacin. Kawai da ta nisanci manzon Allah, sai ita duniyar da kanta take gaya wa manzon Allah, amma wallahi, amma ina rantse maka da Allah, la in falatta minni, in dai kai ka juya baya ka rabu da ni, to la yanfalitu minni man ba'daka, duk wanda za su zo bayan ka ba za su iya rabuwa da ni ba, ba za su iya fita harka na ba. Kai dai in ka kuɓuta ka juya min baya ka rabu da ni, amma duk wanda za su zo bayan ka ba za su iya rabuwa da ni ba. Mu kenan, mu ba masoya duniya ba ne? Eh eh, mu ko dai ya kuka yi shiru? To fakashitu, to daga lokacin damuwa sai ya shiga sai na Abubakar, sai yake cewa fakashitu, sai na ji tsoro an akuna kad lahiqanni, shine nake ta tsoro kar fa ni din, wato da aka bashi wannan ruwa da zuman fa, wai yanzu shi gani yake wannan ruwa da zuman kayan daɗin da aka haɗa yau kamar duniya ta yiwo kansa kenan. Na ce tab, to mu kan a kaje wajen mai shayi ma haɗi ma ai wannan mai sauƙi ne. Ku tuna fa wancan haɗin bai kai empty shayi ba fa, ruwa ne fa da zuma. Mu kuma empty shayi ma haɗakar da ake masa da me da me ne. So banda wannan akwai madara Alaji, akwai wani meye ne da ake shafa a biredin nan, akwai biredin da kansa, akwai fa kaji soyayyu da sauransu. To a hakan wai shi madara da zumar kawai yanzu yana ga duniya. Wancan dai da ta ce wa manzon Allah bayan ka duk wanda zai zo bai isa ya juya min baya ba, to wai shi gane yake yanzu ta fuskanto shi saboda wannan daɗin. Fa zaka lazi abkani, ya ce wannan ne shi yasa nake ta kukan nan, manzon Allah kuma baya nan lokaci. Saboda haka za mu takaita a nan. Irin wayannan kissoshi idan kuna jin su, idan ka dubi rayuwarka sai ka ga kaman wato ba za ka iya wasan rayuwar ba. A duk ɗaya ne, za ka iya kuma. Kai ɗin da ake so ka dinga koyi da abin da kake ji, kuma sai ta wannan koyin, wato in kana so ka san koyin, ka nemi tarihin wanda aka gaya wa ya aikata, shine su sahabban kenan. Wayannan mutanen yanzu ba mun fara shiga cikin su ba, wallahi za ku ga abubuwan mamaki. Yanzu bari mu je ajaibul qudura, abubuwan mamaki na yi wa Allah biyayya, irin kyauta da Allah yake in an bi shi. Bari mu fara shiga wajajen kansa yana Abubakar din ma za ku ga abubuwan da suke faruwa. Allah in ka bi shi, to lokacin da shi kuma ya gane ka bi shi, ka yarda da shi, ka bari komai shine kai, duk abun da ka samu shine, abun da ka rasa shine, a daidai lokacin sai ku ga yadda Allah yake wa mutum. To za ku gani kan wayannan mutane, za ku ga baiwar da Allah yake musu. Yanzu rayuwar Sayyidina Abubakar da yawa mun ɗauko su mun, amma yanzu ne za ku fara ganin yadda abubuwan suke zama. Saboda haka za mu takaita, sati mai zuwa in Allah ya kai mu, wato nasihohi da kudubobi da wa'azuzzuka da shi Sayyidina Abubakar ya yi wa, yake wa mutane, yake da irin zamaninsa da zamaninmu. Wancan lokacin fa haka Allah zai wa manzo Allah ilhami yayi magana akan abun da zai faru can gaba. Akwai lokaci da manzon Allah ya yi magana, ya ce ƙarshen duniya akwai abun da zai zo ya ɗauke hankalin mutane, sai da ki ƙasa. Bai ce komai ba, dukan ƙasa kawai ya yi shiru. Yanzu ne ake gane menene. Kun ga kenan wanda suke tare da shi a wancan lokacin ba su san menene ma'anan wannan bugun ƙasan ba. Amma a yanzu malamanmu suna istinbadi, sai suke fahimtar cewa dukiyar da take cikin ƙasa, su fetur ɗin nan, su zinari da sauransu, su ne.
Za su zo su halaka su uranium. Akwai abubuwan da manzo Allah, to har sahabban haka aka samu suna, saboda tsabar yi wa Allah biyayya, sai Allah ya tace kwakwalwar tasu, sai ya ga mutum yana magana akan abun da bai yiwu ba, bai zo ba, sai lokacin ya zo sai kaga haka ne. Yanzu ina sai na Umar fa, in muka je kisansa, akwai lokacin da haka kawai yana kan mimbari, sai aka je sojoji da aka tura su tafiyar fa ta wuce Kano, inda aka tura su su je yaƙi, yana kan mimbari sai na cewa ku bi ta can, suna nan a bayan ku, ga su suna zuwa za su kashe ku, da kafirai ne fa. Yana kan mimbari yana magana, wanda aka tura ta can wajen Misira, wa yake taɗin Kano? Amma yana musu magana cewa ga su a bayan ku, ku zaga ta can sai ku kashe su. A kan mimbari yana cikin kuɗuba, sai aka je ya bar kuɗuban ya kama wannan magana. Yanzu kai ba waya kake riƙewa ba, fasahar wayan lokacin babu, kuma ya ci gaba da kuɗubansa, sai da ya sauko aka tambaye shi mene, ya ce kafirai suke bin bayan sahabban da na tura za su kashe su. Wa ya gwada masa? Bin Allah ne yake sa haka. Za mu je duk za ku samu wayan abubuwan. Saboda haka ka keɓance, ka ɓoye kanka, ka yi alkawari da Ubangiji, ka yadda ka yi wa kanka wani sirri tsakaninka da Ubangiji. Ka yi wa kanka wani sirri daga kai sai shi duniya, ko iyalinka in ba ta Allah ya sa ta ganka ba kawai ba ta sani ba. Akwai za mu zo duk tafiya in ta tafiya, in muka gama wannan za mu tafi, za mu je akwai littafi na kisasu sahabati wa tabi'in ko kuma wato kisasu salihin. A nan wannan ba ma na sahabbai ba, 'yan bayan su ne. Za a ga mutum ya zo yana yin sallah cikin dare, ba yadda matarsa ma ta sani, kuma duhu zai shiga, sai ya gama sai ya tashe ta, saboda tsabar sirrantawa, wani sirri ne tsakaninsa da Ubangiji. Irin wannan kuma sai Allah ya bashi wata dama wadda kuna tare da shi ba ku sani ba, ku kuke ta kuka kan duniya, baya wannan magana. Haka rayuwar take. Shi yasa mu kuma dole mu yi ta kuka, saboda ba mu cika yawan je a cikin kirazanmu da tunaninmu da kwakwalenmu 100% cewa in mun rasa Allah ne, in mun samu Allah ne. Galibi bature yana ta nasara akan kwakwalenmu cewa wato ku zagi shugabanninku, ai shugaba shi. To bature tasiri ne na bature wannan. Kamar yadda nake na daɗe ina ta gaya muku, mumini abu biyu kaɗai suke iya taɓa shi wanda baya so a duniya. Sanadi ƙwaya biyu ne zai sa wani abu ya zo ya taɓa mumini wanda baya so. Sanadin ƙwaya biyu ne kawai. In ka ga abu ya taɓa ka, kai ko wani ɗan uwanka ne ya zage ka, to akwai dalili ƙwaya biyu. Amma a ƙa'idar duniya da Allah ya turo mumini, ba a yi abun da zai ɓata masa rai ba, babu wannan halitta. Babu kuma abun da zai iya kocin naka ta cije ka ba yi wannan halittar ba, saboda tsabar security da aka yi wa mumini. Ko dai laifi kai wa Allah yana so ya goge, ya sa wani ya zage ka, ranka ya ɓaci, ko kuma akwai laifi wato yana so ya jarabi imaninka. Kullum ana zaune da kai lafiya, to in an zage ka ya kake? Kana iya haƙuri? In an wanka maka mari kana iya haƙuri? In an ce don Allah ka yi haƙuri kana iya yi? To duka banda wannan sababi guda biyu, ko dai a ga cewa za ka yi haƙuri in an canza halin da kake ciki, da kana da haƙuri, to sai a canza maka halin da kake cikin. Kai kullum mutane girmama ka suke, kana girmama su, wata ran kawai sai a turo wani ɗan sababi bai san ka ba, sai ya ɗura ma ashar, sai a ga to daidai wannan lokacin wani irin mu'amala za ka masa. To wannan ne kawai. In ba wannan hanyar ba, ko kuma ka yi wa Allah laifi sai ya sa ko a ɓata ma rai ko a maka wani abu, shikenan sai a goge wannan laifi. Banda wannan hanya guda biyu ba a yi wata halitta da za ta iya ɓata wa ta taɓa mumini ko ta cutar da shi babu, saboda security da Allah ya masa. Amma to shi bature bai yadda da wa'annan ba duka, saboda shi a belief nasa ma, tunda duk abun da baka idon ka nan bai gan shi ba, babu wannan abu. Shi maganar sa ai ba Allah ma. Shi daman maganar duniya yake, bai san wani abu wai sunansa lahira ba. Ai Allah da kansa ya faɗa, ya lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Su duniya kawai suka sani, lahira sun gafirce mata. Don haka kai musulmi in kace zaka bi su ka gafirce wa lahira, to fa kai ai kai ka sha wahala, kai wato ka cutar da kanka. To Allah ya sauke. Don haka za mu takaita nan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Duka da Allah ya azurta mu, ya nufe mu, ya ba mu aron rai har muka zo nan. Akwai wanda kafin su kai ga za su zo Allah ya ɗauke ransu. To duka bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Abun da yake tinkaran mu da zai zama sharri a gare mu ga imanin mu ko rayuwar mu, Ko mu ko iyalanmu, to Allah ya kare shi. Ƙasar mu Allah ya zaunar da ita lafiya. Dukkan wayanda suke neman cutar da musulmai ko ƙasar gaba ɗaya, Allah ga ka ga su. Ka umarce mu mu roƙe ka, ka mana alƙawari kuma in mu roƙe ka za ka ansa mana. Ga mu muna roƙonka ka ansa mana, kai kuma mai cika alƙawari ne, baka karya alƙawari. Saboda haka ya Allah muna roƙonka, ga halin da ƙasar ta shiga na barazanan yunwa da halin tsoro na insecurity da rashin kwanciyar hankali da lalacewan tarbiyya, ya Allah ka agaza mana akan haka, kai mai ikon haka ne. Don ka agaza mana babu abun da zai cutar da kai, ba abun da zai ragu a gare ka. Kai kana buƙatar mu roƙe ka, don ka saka mana roƙonka ibada ne. Ya Allah ka mana alƙawari kuma za ka ansa mana, ga mu muna roƙonka ka ansa mana. Allahumma anta amartana bi du'aika wa atana bi ijabatika, faqad da'awnaka kama amartana fa ajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.